Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar rana kashi na huɗu. Roƙonta ga Allah ɗaya ne ya musanya ma Dauda da wacce wadda ta fita komai a rayuwarsa. Tana hana tunanin ne ƙawarta Hanne ta zo ta zauna dab da ita, ta ce, "Gaskiya Jali, baki kyauta ba, gari sai magana cutar da kika yi wa Dauda ake yi don kun ga kuɗi." Murmushi ce sannan ta ce, "Hanne, ba za ki gane ba ne ba, kin san aure nufi ne na Allah, amma wallahi ko a mafarki ban taɓa yi wa cewa Dauda ba mijin da zan aura ba ne ba. Da tsakiyar rana labarin ya same ni cewa wani zan yi aure da shi. Da fara na yi kuka mai girma, daga bisani na gane ba ni da wani zaɓi da ya wuce na rungumi hukuncin Allah, wanda in na kafe sai son zuciyata wataƙila ba alkhairi ba ne ba, amma har ga Allah ba cutarsa na yi ba. To ta yaya mutane za su amince da maganar ki, Jali?" Hanne kenan. "Ba sai sun yarda ba, wata rana Allah zai warware cikin sauƙi." "Haka ne, Allah ya daidaita mana. Amin," ta faɗa, sannan shiru ya ɗan ratsa su. Daga bisani Hanna ta yi tafiya ta cike da tausayin Jali. Bayan sati ɗaya Munawwar ne zaune ɗakin mahaifinsa. Ji yake kamar ya ce a yi mai alfarma a janye masa auren Jali, sai dai ya yi kasake yana jira mai abban zai ce, domin shi ya kira shi, ba son ransa ta kawo shi ba. Gyara murya ya sannan ya ce, "Ka fara shirin ka, wata 2 masu zuwa muka tsaye da bikin auren ku." Munawwar sai da ya yi rashin hankalinsa na daƙiƙu, sannan da ƙyar ya ce, "Allah ya kai mu." Abba ya lura amma ya dake zuciyarsa ya ce, "Wata ran sai labari. Sau nawa aka yi kuma da ƙarshe a ji daɗi?" A zahiri ya ce, "Ka je ku fara shirin ku." Kwanci tashi asarar mai begen duniya. Yau saura sati ɗaya auren Jali da Munawwar. Abba ya sanya an ɗauko ta don wasu gyare-gyare kamar yadda aka saba ga kowace amarya. Tare take da rakiyar ƙawayenta Ladidi da Hanne. Har bakin ƙofar Papa ya zo yana masu nasiha akan su kame kansu daga mutanen birni, su kasance masu da'a da girmama na gaba da su. Har mota za ta tashi, Jali ta ce a tsaya. Kamar yadda ta buƙata haka Kabiru ya aikata. Fitowa ta yi ta ja fafanta suka yi nesa da ta ɗan tsare shi da ido. Ta ce, "Baba, sai yaushe za ka zo?" Shiru yayi sannan ya ce, "Ai duk ya ce nan za a ɗaura aure. Insha Allah bayan kin tare zan zo na ga masaukinki." "Papa, me yasa ba za ka zo mu je yanzu ba? Ko kana nufin dangin ango su ne dangina?" "Ba su ba ne ba Jali, uwani za ta zo daga baya." A rarrane yake maganar. "To Papa, na gode." Har ta tafi ya ce, "Jali, ban san halin rayuwa ba. Duk abin da kika yi min na yafe maki, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Sannan ina horon ki, ki ji tsoron duniya duk yadda al'amari ya rikice. Kar ki sauya a halayenki masu kyau. Ki nace da roƙon Ubangiji ya tsare maki mutuncinki. Ki kasance mai biyayya ga mijinki yanzu da kuma lokacin da za ki kai cikakkar mace. Duk yadda rayuwa ta sauya, kar ki bari kyanki ya yaudare ki, domin da yawan mata kyawunsu na yaudarar su a lokacin da suka gane cewa sun mallaka. Kar ki yarda shedan ya buga gangarsa ki taka. Sannan rayuwar aure bauta ce, ki saka a ranki wasiya nake bar maki. Kin ji Jali?" Kukanta da take yi ta faɗaɗa a bakinta na rawa. Ta ce, "Papa, me kake nufi da wasiya?" Murmushi ya tare da kecewar ƙwalla ya ce, "Ba abin da nake nufi da wasiya, ina nufin dai ki kula da kanki yadda muka ɗau sha'anin duniya. Kaininsa ya wuce nan. Ku je Jalila, kuma ki yafe min duk wani abu da na yi maki." Tana girgiza kai ta ce, "Ban san komai ba sai alkhairinka. Baka taɓa shayar da ni ɗaci ba, kullum sabon soyayya kake nuna min. Da aure ba sunna ce da cikar kimar ya mace ba. Da ba zan so na kasance a jerin ma'aurata ba domin kawai na mutu ƙarƙashin biyayyarka." Rungume ce suka ɗan ji domin juna, sannan ya jawo hannunta ya ce, "Je ka Jali." Yana share mata hawaye. Da ƙyar ta shiga motar suka tashi. Sale duk ya ji ƙauyen ya masa fili fayau. Da jimamin rabuwa da ita ya koma cikin gida. An yi tafiya mai dogon tsayi, Jali bata tada kai ba, ɗacin rabuwa da bafanta kawai ke mata kai kawo a rayuwa. Sai da aka shaida mata an kawo sannan ta fito. Gida ne na masu martaba martaba biro, amma san bai burge Jali ba, da ita rayuwarta da bafanta ta fi mata duniya da abin da ta kumsa. Abba da kansa ya tarbi bakin da ya kasa ya tsare isowarsu. Haka suka shiga gidan. Baki sun cika ko'ina, manyan 'yan boko da cikakkun 'yan mata masu abin jan hankali, samari. Duk da idon Abba bai hana wasu sakin wata shumar dariya ba, wai wannan ce amarya, abin da ke rayukansu kenan. Abba bai ji daɗi ba, amma ya basar da cewa, "Ina Fatima?" Daga nesa ta amsa tare da isowa har ƙasa ta duka ta ce, "Abba, har bakin sun iso?" "I, ga nan, komai na hannunki." Cikin fara'a ta ce, "To, ku zo mu je amaryarmu." Amma kam ji take yi kamar ta shaƙo wuyan Fatima saboda tsabar takaici, duk da dama tare da manta al'amarin Fatima domin halin su yayi hannun riga. Fatima ba ta kula abin da Amma ke yi ba bare ta saduda da umarnin abbanta. Katon ɗaki ne da ya ji komai na more rayuwar duniya aka kai su, sannan ta gabatar masa abinci. Ladidi da Hanne kam an yi zaman ɗebe takaicin jarmiya saɓanin Jali da tabbatar masu ɗauke take da azumi. Fatima ta ce, "Ke ko Jalila, ina na taɓa jin amarya da nafilar azumi?" Murmushi ta ta ƙara ƙawata fuskarta, sai dai bata ce komai ba. Haka na da Ladidi suka zage suna Ba cikin su abinci sai da ciki ya ɗauka ko ta ina sannan suka tashi. Bayan gajeren hutu da suka yi mai taken abinci ya bi lafiya, Fatima ta ce, "Ku zo mu shiga ɗakin Amma ku gaisa." Haka ta yi ta gaba suna take mata baya. Ko da suka shiga, Amma na ta zabga faɗa. Suka yi sallama, sai ta ba su amsa da cewa, "Kar ku shigo min nan, ku tsaya can inda aka ware don ku." Hanna da Ladidi sai da suka haɗa ido alamar magana, yayin da Jali ta sadda kai ƙasa, zuciyarta na tambara haka za ta yi rayuwa ta har abada. Fatima ni nisa mai sauti ta saki tare da cewa, "Allah ya baki haƙuri Jalila, ku zo mu je ko." Bayan da suka bi karab suka yi karo da Ahmad. Murmushinsa ya faɗaɗa tare da cewa, "Amaran mu sun iso, sannun ku da zuwa." Yauwa suka amsa. Ya ce, "Jalila, ga mu nan zuwa yanzu, kin ji?" To sai kun zo, ta faɗa. 'Yan matan da ke ganin su 'yan boko ne sun dai ga bakin Jalila ya motsa, amma ba su ci amsa da ta ba Ahmad ba. Wata da suke kira Rali ce ta ce, "Ai duk yadda kika ga mace ba gidaja, to wallahi gaban namiji wayayya ce." Salma ta ce, "Na ga zahiri." Suka sa dariya. Ahmad da Fatima san ba su ji daɗin abin da su Salma suka yi ba, amma suka basar. Komawa suka yi suka zauna, kowa da sakar zancen yaya wannan auren yake, domin ga dukkan alamu cike yake da badakala. Haka ƙananan maganganu suka dinga tashi sama-sama har lokacin shiga bacci ya gabato. Bayan sun kwanta bacci ya kasa farautar idan Jalila, sai ma wasu zafafan hawaye da ke malala farfajiyar fuskarta. A wannan yanayi Fatima ta farka cikin muryar bacci ta ce, "Jalila, ya baki bacci ba?" Firgigit ta ɗan share hawaye tare da dakewa ta ce, "Yanzu na farka, anti." Murmushi ta tare da tashi zaune, daga bisani ta ce, "Zo ki ji." Janta ta suka yi nesa da sahane, duk da cewa sun ba gado amana. Cikin murya mai sirri da sanyi ta ce, "Jalila, kar ki ɗauke ni yar uwar miji, ki ɗauke ni tamkar yayarki, ki ga gaskiya, me ke damun ki?" Aslala ta ce, "Ba komai anti, kawai dai ina tuna papana ne." Zauna da ita ta har suna jiyo numfashin juna. Ta ce, "Jalila, ina karanto rashin son Munawwar a idonki." Dana zana ce tana son furta wani abu. Fatima ta katse ta da cewa, "Jalila, kar ki musanya min, domin na san ko da kwana ɗaya ne na baki shi a duniya, kuma idan har abin da nake zargi gaskiya ne, shawara ta ki watsar da makamanki. Tura ta riga ta kai bango. Ba ina tilasta ki son Munawwar ba ne ba, sai dan sanin halayyar namiji, ko azabtacciyar soyayya kake nuna masu, wallahi yau da gobe sai sun zalunce ka. Bare kin je gidansa lami kuma ba shi ya ce ya ji ya gani sai ke ba. Jalila, ki zage damtse, ki sa a zuciyarki Munawwar mijinki ne da za ku rayu akan shimfiɗar aure. Ki gode wa Allah da ni'imarsa, domin wani da kuɗinsa da iliminsa ya mallaki komai, amma Allah bai bashi arziki aure ba." Wani kuka kuka ta fashe da shi ta ce, "Na gode da shawara, kuma tun ba yanzu ba na ɗauki Munawwar a matsayin mijin da zan aura, sai dai hankali na kan daɗa tashi idan na hango tsana da kyamata ga Munawwar da Amma, duk da cewa ban damu da nata tsanar ba, nashi na damu da shi, duba da rayuwa ce ta kadaici da taimakon juna. Na san haka Jalila, amma ina son ki sani kyautatawa kan rikidar da kiyayya zuwa soyayya. Ba kan ki abin ya fara ba da za ki samu dubban mata su buɗe baki sirrinsu. Da kin zub da hawaye da yawa lokacin da auren su ya fara, amma kuma su ne masu tsaftatacciyar soyayya. A wani ɓangaren kuma in ka samu wanda suka shaida ma duniya cewa masoya ne, kika ji rayuwar auren su, sai kin yi kuka da jimamin yaya aka yi soyayyar ta yi mutuwar kasko. Dalila, abu ɗaya nake so ki bawa Allah amanar aurenki, da sannu zai sa ku zama masoyan juna daga ki har Munawwar." Jikin Jalila ya sanyi sosai, ta ƙara amanna abin da Fatima ke faɗa mata gaskiya ne. Shiru ya ratsa su mai 'yan sake-sake sannan suka kwanta. Bayan wayewar gari karyawa suka yi, sannan suka gaida Abba. Maƙudan kuɗi ya ba Fatima don gyaran amarya. Godiya suka yi da roƙon Allah ya ƙara gabaci. Daga bisani suka fito wajen gidan, sannan suka yi kimtse-kimtse don zuwa gyaran jikin amarya. Wani shahararren gidan gyaran jiki da ake ji da shi garin Sokoto, wanda ba kowa ke kai kansa ba sai wanda hannunsa ya jiƙa da miya, suka je. Da gyaran gashinta aka fara, wanda ya firgita ganin Fatima har take tambayar zuciyarta, ashe akwai matan da suka mallaki asalin gashi haka a zahiri? Bata ƙara imani ba sai da na'ura ta canza launin gashin da walƙiya da baki, sannan aka ɗora mata da gyaran kafa da wankin jiki. Tun ba a je ko ina ba asalin kyau daga Allah ya fara bayyana. Haka suka dawo, Jalila na wani kamshi mai ban al'ajabi, banda son zuciya ko mahaukaci ya dubi Jalila ya san mace ce. Da haka shagalin biki ya fara marar yanci da gata, domin har gobe ɗaurin aure amarya bata haɗu da ango ba bare ƙawayenta. Haka ba wani event da aka shirya wanda ya ƙara ganar da jama'a auren dole ne. Abba san bai gane komai ba ganin an bugo katin gayyata da wasu shagulgula a ciki, bare ya tsawatar. Haka har gari ya waye, inda manyan 'yan boko da 'yan kasuwa da wasu jigogin gwamnati suka halarci ɗaurin auren Munawwar da amaryarsa Jalila. Hakika taron da aka yi, 'yan jarida sun ƙure kallo, domin ya kafa tarihin taron jama'a mai wuyar mantawa.
A birnin Shehu da jihar Zamfara. Haka aka watse lafiya. Bayan dosowar magarib ne ɗanyen amarya sharkaf mai tashin ƙuruciya ta shirya cikin atamfa mai launin ruwan toka, ta yane jikinta da farin gyale da fararen takalmi, sannan ta Fatima ta bita da ruwan turare kala-kala, ta ce, "Zo mu tafi, Jalila." Ran ta jagora ta miƙe tsaye suka tafi. Nasihohi masu ratsa jijiyoyin jiki ya yi mata tare da fatan alkhairi da nasara, ya ce su je sashin Amma. Haka suka yi, Jalila na sheƙin kuka suka isa ɗakin cikin taron jama'a. Amma ta ce, "Ina fata baki sha kayan maye ba don baki da mai." Bata ƙarasa ba yayarta da ke gefe ta ce, "Haba Rabi, wannan ai sakarci ne. Ku je, Allah ba ku zaman lafiya." "Amin," in ji Fatima. Wani sabon kuka Jalila ta sake fashewa da shi mara sirri wanda take yi saboda rahamar uwa. Ta tuna yadda ake raba uwa da ɗa idan wannan tafiyar ta kama, amma ita gashi ko mai aron harshe yayi mata nasiha bata samu ba. Wace irin rayuwa ce wannan? Bata da amsa. Haka Hannu Ladidi da Fatima suka yi ma amarya rakiya a motar Ahmad. Tafi suke baka jin komai sai kukan Jalila ta kasa nutsuwa idan ba ta rera ba. Har suka isa wata unguwar Sama Road da ba kowa sai wanda ya amsa sunan mai kuɗi. Katafaren gida ne na alfarma, nan suka tosa hancin motar su. Bakin Ahmad ya sannan suka fito. Fatima ce riƙe da hannun Jalila har suka isa cikin ɗakin da ya ji wani la'anannen gado mai tsinka numfashin mata suka zauna. Ahmad kuwa jiran su yayi su fito ya kai su gida, sannan ya je hotel neman Munawar ko Allah zai sa ya dace. Fatima ce ta ƙara mata nasihohi, sannan ta ce mata, "Jalila, mu kan mun tafi. A ji daɗi lafiya." Tsul ta riƙe zanen Fatima. Cikin muryar kuka ta ce, "Don Allah anti, ku tsaya mu kwanta tare, tsoro nake ji." Dariya ta tare da cewa, "Rufa min asiri, sa'ar daren nan muke miki fata." Ta ƙwace tare da fita. Ahmad tsaye suka same shi, ya jingina bayansa da mota, ga alama yayi nisa cikin tunani. Sai da Fatima ta ɗaga murya sannan ya firgigit ya dawo tare da cewa, "Bismillah anti." Har sun fara tafiya Fatima ta ce, "Waye na angon? Yau duk ban sa shi a ido na ba." Yaƙe yayi tare da cewa, "Suna kan hanya, kila ma yanzu sun kai." Ta ce, "Okay, Allah ya ba su zaman lafiya." Da haka dai ya sauke su gida, ya juya hancin motarsa zuwa Pinnacle Hotel. Ko da ya shiga tamkar safiya, maza da mata kan ba a cewa komai domin abin ya munana ga dan musulmi. Cikin taron jama'a ya dinga kutsa kansa yana neman Munawar, amma babu. Ya dinga ratsa manyan hall, nan ma babu shi. Ran Ahmad ya kai kololuwar ɓaci, ji yake kamar ya zabga ihu. Jiki sanyaye ya koma mota, mintuna 10 ya zaune. Jiki sanye ya koma mota, mintuna 10 ya zaune ba tare da fahimtar komai ba. Cikin wannan yanayin ne ya ɗora kallonsa ga agogon da ke manne jikin hannunsa, ƙarfe 1:30. Gabansa ya faɗi sosai, ba shiri ya danna mota, tafe yake da gudu kasancewar ba ababen hawa. Gefen Jalila ta yi zama har ta gode Allah babu Munawar, dare kawai take kallo yadda yake tafiya. Tana tambayar zuciyarta, sun mutanen birni haka suke raya daren auren su ko kuma nata ne ya zo da hakan? Allah kaɗai ya sani, ta furta a fili. Can kuma sai ta ji tsayawar mota, ta sake yane fuskar ta, a zatanta ango ne, sai kuma zancen ya sha bamban da tunaninta. Murya Ahmad ta jiyo a raunane yana cewa, "Jalila, kin san komai nufi ne na Allah, ki yi haƙuri, komai zai wuce nan ba da jimawa ba." A firgice ta buɗe mayafinta, sai dai ta tabbatar fitowar furuci daga harshe ni'ima ne daga jerin ni'imomin Ubangiji. Ahmad kawai ta tsare da manyan idanta da kuka ya tsaya masa cak. Cike da tausaya ma rayuwarta ya ci gaba da faɗar, "Wata rana wannan lamarin zai kasance tarihi, kin ji? Kar ki bari wannan magana ta fitar, rufin asirin mijinki shine naki." Ya juya ya fita. Filo ta jawo tare da kwantawa, ta saki wani kuka mai ciwon da in ta kwatanta girmansa ta yi ƙarya. Haka ta kwana cikin baƙin ciki da takaicin ranar aurenta. Bayan wayewar gari ta miƙe da ƙyar ta yi sallah. Ta sake kwantawa tana faɗar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bata yi aune ba har 12 rana tana kwance, gashi ba wanda ya zo. Ƙarfin hali ta watsa ma jikinta ruwa, bata shafa komai ba, ta saka kayanta, riga da skirt na lace orange, ta yafa ɗan kwalinsa a kanta, ta nutse a kujera. Cikin wannan yanayin Ahmad ya same ta, ya ce, "Jalila har yanzu bai dawo ba?" Cikin rashin damuwa ta ce, "I." Zauna ya nesa da ita ya ce, "Kin ci abinci kuwa?" Kai ta girgiza mai alamar a'a. Sumar kansa ya shafa sannan ya ce, "Gaskiya baki kyauta ba, tashi ki ci abinci kin ji." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Kar ka damu, ina azumi ne." "Azumi?" I. Nisa ya tare da cewa, "Wake azumi ba niyya?" Na yi niyya kuma ina da yaƙinin Ubangiji na ya karɓa. Shiru ya tare da tambayar kansa, yaya Munawwar zai yi da alhakin Jalila idan Allah ya kira sa yanzu? Anya duniya ba ta yaudara bayan Allah? Duba da komai ba a duban zancen Allah da manzansa. Da tunanin nan ya miƙe ya fita. Can wuraren la'asar tana zaune tana ba wa zuciyarta haƙuri da ta jure saƙon Allah, sai ga Munawwar da Kare sagale da hannun juna. Babu ko shakka jiya sun ji daɗin amarci, ba Ba wani sallama suka haura sama. Zuciya ba ta da ƙashi, sai da Jalila ta ji dama bata zo duniya ba. Me ribar wannan bakin aure da babu komai ciki sai tashin hankali? Zar ta ji hawayen da take riritawa sirnano daga fuskarta. Da sauri ta sadda kanta ƙasa tare da faɗar, "Allah, jarabawar nan na so ta min nauyi. Ya Ubangiji, ka azurta ni da haƙuri mai kyawu." Sannan ta yi shiru. Jin wani kuka da kuka da sauti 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 sama sama na tashi ya sanya ta barin gurin, ta yi uwar ɗaki ba tare da ta tsaida hawayen da ke zare a fuskar ta ba. Haka sallah kawai ke tada ta har magarib, nan ma ruwa kawai ta kurɓa ta sake lumewa a gado. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.